Bismillahir Rahmanir Rahim. Yanzu ina so in karkare da bahasi a cikin mantiku fahimil Qur'an insha Allah. Ko da a taƙaice, yau muna so mu dan takaita. To daga nan sai mu ba da dama ya zama an yi tambayoyi daidai gwargwado in Allah ya so. A zama na ƙarshe da muka yi, wato zama na 57, mun yi ta'arruzi a cikin wannan bahasosin namu na shimfiɗa akan bambanci tsakanin albayaniya da attibiyaniya da attabiyiniya. Mun zo wurin almanhajju tausifi. Almanhajju tausifi a cikin Alkur'ani, wanda muka ce ya fi ƙarfi akan at-tausif, muka ce ta fi at-tasmiya, shine kulasan wancan bahasin. Sannan muka kawo misalai daidai gwargwado. Yana cewa kamar yadda al-Imamu Sadiq alaihi salam yake cewa a Said al-Haidari, a Said al-Alama al-Haidari, kamar yadda ke cewa al-Imamu Sadiq alaihi salam yana cewa man lam ya'rif amrana min al-Qur'an lam yatanakkabil fitan, wanda duk bai iya sanin al'amarin, bai gano al'amarinmu ba, bai san al'amarinmu ba daga Alkur'ani kai tsaye, to ba zai iya kaucewa daga fitintunu ba. A nan wurin sai mutum ya zama yana nufin kenan wanda bai ga sunayenmu ba, an lura, a cikin Alkur'ani. Alhalin abin da yake nufi shine siffofinmu a cikin Alkur'ani. Ai sharhi daga Asaidul Haidari: man lam ya'rif mawqi' al-imama wal wilaya ala al-wasf alladhi jaa fil Qur'an. Abin da yake nufi kenan, wanda yake bai iya fahimtar imama ba da wilaya a siffar da ta zo a cikin Alkur'ani, kamar ce al-imam al-qur'aniyya, wannan inni ja'iluka linnasi imaman, qala wa min dhurriyyati, qala la yanalu ahdi zalimin. Wannan al-imama din ba al-imam al-lughawiyya ba, ba al-imam al-urfiyya ba, ba al-imam al-ijtima'iyya ba, ba al-imam al-siyasiyya ba, al-imam al-qur'aniyya da dukkan muwasafat ɗinta da sharuɗanta da sauransu, wayanda suka zo cikin Alqur'anin gabaki ɗaya, ita muke nufi, ko ba lura ba? Da kuma wilaya, ita ma wilaya da wannan ma'anar da muka faɗi, wanda ba mu da lokacin bayanin su gabaki da bahasosi ne suna mahallinsu. To wanda bai san wa'annan ba, ya ji an ce inni ja'iluka linnasi imaman, bai san alja'al din wani iri ne ba, misali at-tashri'i ne ko at-takwini, sannan me ake nufi da imama din, ko ba lura ba, wace irin imama ce, an lura, wace irin khilafa ce, wace irin wilaya ce, da sauransu da sauransu, kamar yadda ya zo a Alkur'ani, almuntabiki alaihim bizat duna siwahum, wanda wannan mawqi'in na al'imama da alwilaya din yana ɗabbaƙuwa ne a kansu bizat, ba wasunsu ba, akan asasin tahdid da hasr. An lura a bayanin da ya zo, mutum ya je mahallin shi, wanda bai fahimci wannan ba, lam har ya gane me ake nufi da cewa su a imma ne, har a mutum ya gane cewa su ne wulatul amr, kuma wani amr ake nufi, an lura. To wanda bai fahimci wannan ba, la yumkinuhu takhallusu min mudillatil fitan, ba zai yiwu mashi ba ya iya kuɓuta daga manya-manyan fitintunu, sai ya gansu, sai ya dinga yi masu kallon 'yan adam na yau da kullum.
Ba wani abin da suke da shi wanda yake ba daga manzan Allah ba ne sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Idan muka ce suna da matsayin manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam a wilaya fa, ba a nubuwa ba. Nan ma kuma ku tantance, ba muna magana akan nubuwa ba ne, muna magana akan imama. In muka ce suna da matsayin manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam na imama, to wannan duk abin da suke da shi din yana zuwa ne ta hanyar wirasa. Manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam shine yake da su ta hanyar asala, kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa thumma awrathna alkitaba alladhina istafaina min ibadina. Awrathna, at-tawrith ba wirasa ba ne. At-tawrith wato gadarwa, an gadar masu ne. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce sannan sai muka gadar da shi littafin, shi littafin awrathna alkitab. Wa muka gadarwa? Alladhina istafaina min ibadina. Sai muka gadar ma wa'anda muka zaba. Kowa ne wa'annan da muka zaba din, to suna da wata inaya daga Allah subhanahu wataala. Yanzu kafin bahasi akan ayyana misdaq, ayan tana nuna cewa Allah ne ya gadar da littafi. Ya gadar da littafi da wace kaifiya? Wato ba su aka ba littafin ba, su ne ya kai masu, an gadar masu. To wannan irin taurif din ya yake? An lura duka a taƙaice, wanda bai fahimci wannan ba to ba zai iya kuɓuta ba daga cikin manya-manyan ficintinu, sai ya ta jayayya akan abin da yake bai faifaye shi ba ilimi. An lura? Alhalin tawilin shi bai riga ya zo mashi ba. Li'annahum, me yasa? Saboda su alaihimus salam, ala'imma alaihimus salam, al'urwal wuthqa wal hablul mamdud baina sama'i wal ard wa sufunun naja was sabilu ilaihi ta'ala. Domin su ne igiya mai ƙarfi amintatta, su ne wannan igiyar da aka zuro tsakanin sama da ƙasa. Wannan duka ruwayoyi ma sun zo da su. Sannan su ne jiragen ruwan tsira, sannan su ne hanya ya zuwa gare shi. Iftagu ilaihi su ne. Ɗazu ina karanto wasu jumloli daga du'a'un nudba. An lura cewa ainal babu allazi minhu yu'ta, ko ba gani ba? Misali wannan ainal wajhu alladhi yatawajjahu ilaihi al-awliya, aina sabilu al-muttasilu bayna al-ardi was sama. Ire-iren wayannan. Wani lokaci idan mutum ya gani sai ya zama yana jayayya da abin da ya gani din, saboda bai da bayanin shi. Bal kadzabu bima lam yuhitu walamma lamma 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 lam ya'ti ba'd, lam ya'ti madha ta'wiluhu, ko ba gani ba. Wa man rama al-wuqufa ala tafsilati hadha al-manhaj at-tawsifi, to duk wanda yake so ya ƙara samun ƙarin bayani akan wannan manhajin da Al'allama Alhaidari yake bayanin shi na tausif maimakon tasmiya, wanda yake son ƙara bahasi akan wannan manhajin na tausif, faqad bayyanahu fi dirasatin takhassusiyatin ukhra. To hakika mun yi bayanin shi a darussa waɗanda suka fi wannan zurfi, saboda wannan darussa ne tamhidiyya. An lura?
Wannan kamar kammalawa kenan na wancan, akwai shi a cikin usulut tafsir wa ta'wil, ban zo da shi ba. Wannan bahasin na almanhaj tausifi yana nan a cikin usulut tafsir wa ta'wil na Asaid al-Haidari, shafi na 560, a cikin unwanin zikirul a'imma fil Qur'an bin nu'ut wal awsaf. Can zaka je ka duba ambatan a'imma a cikin Alqur'ani da siffofi da bayani, ba da suna ba, ko ba lura ba. To a can wurin za ka samu ƙarin bayanin wannan, amma ban zo da littafin ba. Sai yake cewa nukatun manhajiya. To yanzu bari mu bayani akan wasu nukat na manhaji. Me yake da nukat na manhaji? Wato akan wanda akan shi za mu tafi, akan kwarewa da professionalism technically, wato kenan akan fanni, nukat na fanni. Ka ce kabla shuru'i bi wazifatina tashkhisiyya limuradatin nassi almuradi qira'atuhu, kafin mu shiga cikin aikinmu wanda yake shine na musamman, wanda yake shine wato kenan gano manufofin nassin da ake so a karanta, cewa wannan nassin me yake nufi. Kafin mu shiga cikin bahasin yanda ake ana gane manufofin nassi, kowane nassi wanda ake so a karanta shi, fi hada sifri tafsiri, a cikin wannan littafin namu na tafsir, wa huwa ayatul kursi, wato ayatul kursi. Kafin mu shiga cikin bahasin tafsiri na ayatul kursi, wanda dama shi wannan littafin wanda yake juz'i 3 ne, gabaki ɗayan shi an yi shi ne akan bahasin ayatul kursi. Yana cewa mantiqu fahimil Qur'an, al-usus al-manhajiyya للتفسير والتأويل في ضوء آية الكرسي. Wato da ayatul kursi yayi amfani don yayi bahasin nashi, sai bahasin ya shiga juz'i 3. Kun gane? To kafin shiga cikin bahasin tafsirin ayatul kursi din, saboda kamar yadda nake faɗi da lokacin da nake magana akan wannan wanda suka zo da ƙungiyar siyasa, cewa dole sai ka yi addressing fundamental issues sannan sai ka shiga cikin abin da kake so ka shiga. Su abin da suke shi ne a tsallake fundamental issues, sai a tafiya akan wahami da ibham da shubha. In kana tambaya sai a ce maka kakka damu, kakka damu. Dama da gangan ne yake wannan, ce kakka damu a gaban sha, kakka damu, kafin ka ce, kafin ka fahimta an riga an je yadda ake so a je kuma an ba da kai. Kun gane abin da nake nufi a wancan kenan. To yanzu kafin mu shiga cikin bahasin tafsirin ayatul kursi din, muna so mu ce akan wani asasi muke so mu yi tafsirin. Su ne fundamental issues, ƙa'idoji tukunna, shine manhaji. Irta'aina alwuqufa inda jumlatin minan nukat, sai muka ga ya kamata mu tsaya tukunna akan wani jumla, wani adadi na wasu nuktoci almanhajiya na manhaji, ka'idoji ka ce a taƙaice. Mu tsaya akan wasu asulla, wasu ka'idoji allati yanbaghi mura'atuha, wayanda ya kamata a kiyaye su tukunna kafin ka shiga cikin ba'azin tukunna, wayanda ya kamata a kiyaye su fil amaliyyar tafsiriya idan ana so a yi tafsiri. Sai ya ce awwalan, na farko. Awwalan ɗin yana da nuktoji a cikin shi, ko biyo ku gani. Ce awwalan tatawaqqafu al-amaliyyar tafsiriya, kowane irin aiki na tafsir, ayyan kana al-manhajul muttaba'u fiha, ko wani irin manhaji ko aka ɗauka a cikin tafsirin, manhajin tafsirin alkur'ani da alkur'ani, manhajin mihwariyatul qur'an da madariyatul sunna, manhajin tafsirin alkur'ani da ra'ayi, manhajin tafsirin alkur'ani da hankali ƙwaƙwalwa, manhajin tafsirin alkur'ani da riwaya, manhajin tafsirin alkur'ani da kimiyya, Manhajin ko lura, kowane manhaji mufassir ya ɗauka yana so ya fassara Alkur'ani akan asasin shi, to dole yana buƙatuwa ya zuwa ga wayannan ka'idojin kafin ya shiga. Wayannan ka'idojin ka'idoji ne zaunanu. Ko meye manhajin mai tafsiri ya dogara ne ya tatawaqqafu ala jumlati umurin, akan wasu al'amura. Ahammuha, waɗanda suka fi muhimmanci daga cikinsu, wayannan al'amuran su ne: alif, na ɗaya a cikin gungu na ɗaya, an yakuna al-mufassiru, ku riƙe sosai, an yakuna al-mufassiru mulimman bil ulumil asasiyati lil lughati al-arabiyya. Ƙa'ida ta farko, asali na farko, ya zama shi mai tafsirin, ba mu ambaci sunan shi ba, kowane ne al-mufassir, dole ne shi mai tafsirin ya kasance yana da ittila'i, ya zama mulimman ay muttali'an, ya zama yana da ittila'i da tsokaci akan ilmummuka na asasi, fundamental, fundamental, basic, fundamental ƙa'idoji na lugan Larabci, ilmummukan ƙa'idan lugan Larabci. Wahiya su ne asarf, annahu, albalagha. Dole ne, da ɗan takifanci ba za a iya yi ba.
Sosai. Maganan ba
Kamar ɗazu da muke magana kan al-ihtibak nam.
Maganan ba wasu ne a nan bata taso ba.
Astagfirullah, zai shiga mana cikin arziki layi. Ya shi ya ɗauka wasa muke yi. Dole ne ya zama ya san wannan. In aka ce hatta ya tuhurna idza tatahharna, ya san cewa af'al guda huɗu ne ba biyu ba. Kun ji ni sosai? Ba shi a ba sunna. Yawa kun gani, larabcin shi a larabcin sunna da na kara taimakonka ba wannan. Dole ne, dole ne, ba makawa, ba makawa. Na fi shekara 25 ina gaya mutane su koyi larabci. Ku shaida ne? Na fi shekara 25. Akwai takaici ko? Akwai?
Akwai.
Ko babu? Na?
Har yanzu ba mu iya ɗin ba.
Ban ji ba. Ko asa astagfirullah, astagfirullah. Kaga to ba takaici kenan ya rasu, amma kuma yayi ne saboda ya kwantar da rai. Ba wai kun gani wannan ba makawa, ba makawa. Lokacin da na zo mace ce aka ce a yi karatu, a yi karatu, to shikenan duk wanda zai zo karatu ya zama zai iya karanta littafi, ya zo da littafin hannun shi, ya zo da littafin, mu dinga ɗabbaka karatun akan littafin. Kuma ku je ku koyi lugar Larabci, ku je ku koya. Haka maka yi ta yi, ki dinga gaya mutane cewa ba makawa nan wurin, ba compromise, babu shi, babu. In za ka zo, ka zo da littafi ya zama ka sani. Ba mun ce maka mun iya ba ne fa, muna nufin abin da aka rubuta din shi za mu ba wa namu ba, abin da aka rubuta a littafi da ka'idojin shi da komai. Kun gane abin da nake nufi? Wannan ka'ida dole ne. Ba na biyu, an ya kuna mufassiru, na biyu fa a cikin na ɗaya. An ya kuna mufassiru mulimman bi ulumil Qur'an. Dole ne mai tafsiri ya zama yana da ittila'i a ilmukan Alkur'ani, ba tafsirin ba, ba tafsirin ba, ilmukan wajen Alkur'ani, ilmukan kafin shiga Alkur'ani, ilmukan mashigar Alkur'ani. Kuna ji na sosai? Min kabil kaban asbabun nuzul, Dalilan sauka, almakki wal madani, ba Makkiya da ba madaniya daga ayoyi. I'jazul Qur'an, gajiyarwar alqur'ani. Al-zahir wal batin, zahiri da batini na ayoyi. An-nasikh wal mansukh, mai gogewa da abin gogewa. At-tafsir wat ta'wil, tafsir da tawili. Al-muhkam wal mutashabih, muhkami da mutashabihi, halumma jarra. Sai ka san su a mustawan istilahi da kuma itkanin su da dukkan ra'ayoyi da sauransu. Kafin ka shiga alkur'ani, kafin ka buɗe mushaf, wayannan darussa ne kafin mushaf. Kun gane abin da nake nufi? Su ne ma'anar wato ulumul Qur'an, darussa ne kafin ka shiga cikin alkur'ani, sai ka sani. Kamar yadda ita ma lokacin kafin ka shiga alkur'ani ne dole ka sani. Kuna fahimta na sosai? Ba haka nan kawai ka ɗauki alkur'ani sai ka fara bayani. Idan ka shiga cikin alkur'ani sai ka ga an cewa ilaihi yuraddu ilmu sa'a, sai ka fasara yaya ilaihi yuraddu ilm as-sa'a, sai ka ce zuwa gare shi ne ake maida ilimin agogo. Haka za ka ce mala ko ba lura ba? Sai ka san as-sa'a mai take nufi a lokacin sauka, sai ka abubuwa da yawan gasken gaske sai ka san su, ko ba lura ba? Sai kana da ilimin alkur'ani mulim fa, mulim ba wai ka shafa kan ilmuka ba, sai ka zama mulim muttali'. An lura? Jim na uku a cikin na ɗaya, an ya kuna mulimman bi jumlatin min alqawaid al-usuliyya fi ilmi usul al-fiqh. Dole ne sai mufassir ya zama yana da ittila'i akan wata jumla, wani adadi na ka'idoji na asali a ilimin usul fiqh. Min kabil kaman hujjiyat zuhur al-mutlaq wal muqayyad, ko al-muqayyad wanne? Al-mutlaq wal muqayyad, al-am wal khas, al-mujmal wal mubayyan, halumma jarra. Dole ne ba makawa. Ba za ka ɗauki musafa kawai shi kenan sai ka fara tafsir ba, ko kuma kai ta tatsuniyoyi. Yawanci in kana kallon wayanda suke yin abin, wayanda ake ce suna yin tafsir, wayanda ba suna ɗauko littafan tafsir ba ne, su da kansu suke yin tafsir ɗin. Za a ga duka in baka mai da hankali ba sai ka ɗauka alkur'ani ka baki ɗan shi tatsuniyoyi ne da labaran da tarihohin da kuma ra'ayoyi na siyasa da na zaman da sauransu na shi mai yin tafsir din. Saboda dama ba yana ce maka ne wani ne ya ce ba. In kuma zai ɗauko littafin wani mufassir ne na shekarun da can yana so ya karanta, to yadda ya fahimci abin da yake karantawa haka zai gaya maka. Kun ji ni sosai? Yadda ya, saboda ba wani ne ya gaya mishi ba. Sannan wasu ra'ayoyin shi mufassir din sun fi dacewa da zamanin da ya rubuta tafsirin nashi, daidai ne a lokacin, amma zai ƙoƙarin ya dankara shi a ina a yanzu. Wani lokaci fahimtar shi akan kanshi kamar yadda da zu dangane sai ya ce malamin ne ya ce, alhali shi ne ya fahimci haka kuma shi yake so mutane su yaka, amma ya aje littafin a matsayin jagora. Ba zai yiwu ba.
Wato sai ka zama faqiya. In kana so ka zama mufassir, natija ita ce dole ka zama mai faqih. Ko kuma mu ce kafin wuce ka zama faqih, sai ka zama usuli, saboda usuli marhala ce kafin faqaha, kafin faqih. Kun lura da ni sosai? Sai ka zama usuli. Saniyan, na biyu, na farko shine sai ka san wasu ka'idoji, wasu sharuɗa. Na biyu, inna wannan yana da muhimmanci sosai. Good. Yana na biyu muhimmi muhim. Inna jami'a ma yatazawwadu bihi al-mufassiru min ulumin wa ma'arifa, dukkan tarsashi na abin da malamin tafsiri zai zama ya guzuranta da shi, zai zama yana da guzurin shi na ilmummuka da ma'arif a wajen Alkur'ani, wato thakafa shi, dukkan thakafa da malamin tafsir yake da ita, ya adantu da ita, yake da guzurinta, yanbaghi an yaqa ma yasihhu minha. To ya kamata ya zama abin da ya inganta daga cikin su din. Kaga yadda ya kai da ma yasihhu minha, dukkan ilmumukan da mai tafsir yake da kafin ya shigo tafsir din, to abin da ya inganta daga cikin wayannan ilmumukan, saboda ba komai ne na ilimin ingantacce ba, to in ya tace, bayan ya tace dukkan ma'arif da ulum din shi din mufassir kafin ya zo Alkur'ani, in ya tace su ga baki da ya zabi ingantattu daga cikin ulum din, to wayannan tatattun ingantattun daga cikin sakafa din shi ta ilimi wanda ya mallaka, ya kamata dukkan wayannan din tatattun su zama mai an yaƙa'a fi khidmatin nassil Qur'ani, ya zama cewa ya yi amfani da su ne a wurin hidiman nassin Alkur'ani. Zan bayani, mun sha bayanin wannan. Ya kamata dukkan su baki ɗaya su zama suna ma Alkur'ani hidima ne, wayannan ulum din wanda suka inganta. La an yaqa an-nassul qur'aniyyu fi khidmatiha, ba wai shi nassin Alkur'ani din ya zama shi yana ma waɗannan ilmukan naka hidima ba ne, ithbatan wa tawkidan, a wurin tabbatarwa ko karfafawa. Abadan abadan, ba Alkur'anin ne zai bi wa'annan ulum din naka da ka zo da su kafin ka shiga Alkur'anin ba. Lala, wannan duk abin da ka sani ga baki ɗaya din shi ne ya kamata ya zo ya bi Alkur'anin. Wato za ka inganta ulum ɗinka ne da Alkur'ani, ba za ka inganta Alkur'ani da ulum ɗinka ba. Kun ji ni? Kun ji ni ko ba ku ji ni ba? Za ka zo ne kana investigating inganci, authenticity na abin da kake da shi. Ba za ka zo ka yi amfani da abin da kake da shi ɗin kana investigating authenticity ɗin Alkur'ani ba. Kun lura? Kun lura sosai? Kun tuna da labarin da na baku? Cewa Sheikh Zakzaki ya ce, Al'alamar Tabatabai ya ce Alkur'ani ya dace da mantiq? Har wata rana ya ce to shikenan, a taba ta gaba ma zai canza. Kaga wani ƙage akan alama? Ba fa na ce maka alama ne ba, wannan muna magana al'alama al-Haidari ne, ba al'alama taba, amma abu ɗaya ne. Na al-Haidari ma ya wuce na at-Tabatabai. Tsanantawar al-Haidari ta wuce ta at-Tabatabai.
Kenan nan da yake cewa Alkur'ani ya dace da mantiq. A nan abin da ake nufi, ka je Alkur'ani ya zama shine ya da Alkur'ani ne wannan mantiq ɗin ya inganta, ba wai mantiq ɗin ya inganta Alkur'ani ba.
Da Alkur'ani mantiki, eh, abinda zaka dinga investigating din mantiq ɗinka da Alkur'ani. Haka ne. Kun lura? Shi yasa a wurin al'alama al-Haidari har lugawi din ma Dole ne ya zo ya kaskantar da kanshi akan Alkur'ani, saboda yana cewa jam'ul muzakkari salim, waye ya gaya maka kai lugawi akan cewa ana maganar namiji ne? Ana yin shi ne saboda a'am, haka ya ce a'am min zakari wal untha. Wannan nazariya don alamar haidari ce. Ka gane abin da nake, kaga misalin da nake ga yanzu, cewa wane ne ya gaya ma lugawi cewa jam'ul muzakkari salim an ajiye shi ne saboda zakar? Ya ce abin da ya sa mai tafsiri ya ce haka shine saboda lugawi ya ce haka, nahawi ya ce haka. Kun gane abin? Ka gane wannan maganar yanzu? Ka lura? Aha. Ya saba da mutane masu yawan gaskiyan gaske. Ya ce kuma ko duniya gaba ɗaya za ta tsaya a gefe ɗaya, to shi kuma yana nan gefen.
Haka dole a Alƙur'ani.
Ya ce ya da dalilai akan cewa Alkur'ani bai yin amfani da jam'in muzakkar asalim domin namiji kawai. In yi muƙabalan namiji da mace a wurin, to a wannan wurin da namiji yake. Amma in ya kawo shi haka ba muƙabala, to yana nufin a'am ne. Yanzu kana sa yana zurfafa bahasin kenan. Kun ga gane abin da nake cewa?
Na ga abin da nake son ƙara fahimta.
Yes.
Yanzu dole wannan dalilin naka na cewa jam'ul muzakkar salim yana magana akan maza ne, ya zama da Alƙur'ani ne ka fahimta.
Daga Alkur'ani. Idan Alkur'ani ya muƙabalan shi da mace, to zai ce eh, wannan a namiji ake nufi.
Ba daga ba daga lugawi ko wani.
Amma in ya zo da shi bai muƙabalan shi da mace ba, to baka da haƙƙin ka ce da namiji ake. Za ka ce yana nufin a'am.
Malam, wannan ya samu wani tunani yanzu.
Na'am?
Ai ya samu wani tunani.
To.
In aka zo jan mu'annas salim kuma. In aka zo jan mu'annas salim, akwai abubuwan mazan da ake shigarwa da yawa wurin.
Ehe. Exactly.
To ka kenan tunda an namiji ya shiga nan gurin, kenan ma ma'qul kenan.
Sosan gaske ma kuwa, sosan gaske, ya danganta da wurin da ƙara'in da sauran sosai. Kaman hur, kaman janna. Janna min namiji ce ko mace? Janna akan kanta namiji ce ko mace?
Mace,
Na?
mace a haka ne.
To ya kamata ta zama mutum kenan ko janna? Janna mutum ce kenan. Ko ‘ya'yan itatuwan da suke cikin aljanna ɗin da ake ambatan su da sun da matantaka, ko ƙoramu ko whatever. Ka gane? Shi ne haka ne. Shayyik sosai. Nazari shi yasa su wa'annan suna sana'anta ilimi. Mu a nan wurin ba mu sana'anta ilimi. Ba mu produce the knowledge, sai consuming knowledge. Kun gane abin da nake nufi? Mu taklidi muke yi. To shine. Su kuma suna sana'anta ilimi. Kuna ji na sosai? Dole ne wayannan ma'arif ɗin naka da ulum a dukkan fagage waɗanda suka inganta daga cikinsu, ba ma duka ba, su zama suna hidiman Alkur'ani ne, ba Alkur'ani yana musu hidima ba. Bi ma'ana, da ma'ana cewa me? Na taɓa karanta muku wannan nace, amma za mu zo kan shi insha Allah ta hanyar ishara. Da wace ma'ana? Bi ma'ana adami hamlin nata'ijil ma'rifiyya lil ma'arif wal ulumil mutanawwi'a, adami hamliha ala an-nass al-qur'ani wa tatwi'in nass al-qur'ani li khidmati tilka an-nata'ij. Da ma'anar rashin ɗora waɗannan natijojin, waɗannan sakamakon waɗannan ra'ayoyin da ka samo daga waɗancan ilimin din a fannoni daban-daban na ilimi, to rashin ɗauko su, rashin ɗauko waɗannan natijojin ka danƙara su akan nassin Alkur'ani da kuma biyar da shi Alkur'ani, tatwi'in nassin Alkur'ani, da kuma biyar da shi nassin Alkur'ani ɗin domin hidima ma waɗancan ilmukan waɗanda ka gano, wancan ra'ayoyin waɗanda ka gano. Abadan abadan. Kada ka zo da wannan sakafar da zama da ita za ka yi hukunci akan Alkur'ani. Cewa in za ka zo wurin Alkur'ani ka zo ƙwaƙwalwa ka sifar, wadda ba zai yiwu ba, baya yiwuwa. Akwai mutumin da yake sifar a ƙwaƙwalwa?
Akwai mutumin da yake sifir a thakafa. Idan mutum khariji ne, ba da khariji zai zo alkur'ani ba? Idan koya yake, ba haka zai zo alkur'ani ba? Yana da wahalan gasken gaske. Bayan ka tace, ka tace, ka tace, sannan ka tace, ka tace, ya tatu? Shi yasa muka ce in kai ba ma'asum ba ne, duk abin da ka faɗi akan alkur'ani akwai mulahafa. Kun gane mu yanzu? Kun gane daga ina muka zo da wannan? Ka isa ka ce wannan shine abin da Allah yake nufi? Ka isa? Sai ka ce wannan shine abin da na fahimta daga nassin da Allah ya kawo. Al-Imam al-Khomeini kullum abin da yake faɗi kenan. Mu mai tafsirin Alkur'ani za mu faɗi abin da muka fahimta daga Alkur'ani. Me yasa? Ku gaya me yasa?
Saboda yanzu abin da muka fahimta
Saboda ba za ka iya zuwa sifir ba, haka za ka ce. Me yasa?
Saboda mun zo da wani abu.
Kun lura da abin da muke cewa? To shine wannan. Shine. Ce wannan shine abin da muka fahimta. Wannan shine abin da muka fahimta. Kun lura? Fa inna linnassil qur'ani, saurara sosai ka ji. Fa inna linnassil qur'ani mutayatihi al-khassa bihi. Saboda nassin alkur'ani yana da nashi mu'tayat din waɗanda suka keɓanta da shi, yana da nashi abin da yake so ya baka nan wanda suka keɓanta da shi, bai buƙatar tarayya da wani, kuma bai tunanin wasu. Alkur'ani nan nassin alkur'ani kenan nake nufi, bai tasirantuwa sai dai tasirantu da shi. Kaga ce to amma aina akwai amma za ka ce ma alkur'ani. Kun gane abin da nake nufi? Amma wace amma? Kun gane? To ina cewa ya dace da mantiq? Eh mana, zai yi wasu ka'idojin mantiq sun haka ne, amma dan saboda shi ya dace da mantiq, mantiq ya ci sa'a da alkur'ani ya inganta mashi wasu daga cikin ka'idojin shi, haka zaka ce. Kun ji ni sosai? Ya ci sa'a. Fa inna linnas alqur'ani mu'tayatihi alkhassata bihi allati yanbaghi an takuna hakimatan la mahkumatan. Wanda wayannan mu'tayat din alqur'ani din ya kamata, yanbaghi a nan shine yanbaghi a nan da ma'anan yajibu, wanda wayannan mu'tayat din alqur'ani din ya kamata ne su zama su ne suke hukunci, ba ana hukunci akan su ba, su suke da haimana. Haka alkur'ani ya ce da kan shi wa muhaiminan alai. Ya kamata ya zama su suke da haimana, su suke da sultani, su suke da zartuwa da dawamuwa, ba akasi ba. Wannan shine ra'ayin mu akan alkur'ani. Waila in ko ba haka ba, satantahi ila alqawli bit tafsiri bir ra'ayi, sai ya zama tafsirin al'amarin shi ya karata ya zuwa ga tafsiri da ra'ayi, tafsiri da ra'ayi al-madmumi shar'an, wanda yake abin zargi ne a shar'ance, tafsiri da ra'ayi. Bi ibaratin ukhra, da wata ibara daban, adamu tamkinin nasil qur'ani fi daw'in nata'ijil ma'rifiyya al-mustaqat min ma'arif wa ulumin ukhra. Da wata ibara kenan, rashin makanar da nasin alqur'ani, rashin miƙa, rashin biyar da, rashin gurfanar da, an lura, rashin sallamar da nassin alkur'ani A cikin akan asasin natijoji da sakamako na ilimi waɗanda aka shawo su, aka tsinko su daga wasu ilmumuka daban, ba shi alkur'anin ba. Fi rutubatin sabikatin, a rutubar kafin shigowa da alkur'ani. Waɗannan abubuwan da ka san su kafin ka shigo da alkur'ani, to kakka biyar da alkur'ani ya zuwa gare su. Ma'ana kenan. Fa inna hadha ya'ni taq'idan nas alqur'ani fi kawaliba uiddat salafan, wanda wannan abin da yake nufi shine sama alkur'ani ka'idoji, ka'ada ka'ida da asala asali ma alkur'ani da wasu ka'idoji da asullan da suka gabaci alkur'ani ka shigo alkur'ani nan. Abadan abadan wannan ba zai yiwu ba. Kun lura? Ba za ka ka'ada ma alkur'ani ka'idoji ba, ba za ka assala mashi asulla ba, sai dai ka istintajin, ka istinbatin, ka iktitafin ka'idoji da asulla daga ina? Daga shi alkur'ani din. Wa hadha bi dawrihi yufdi ila nata'ija faradatha tabi'atu tilka al-ma'arif wal ulum. Wannan abin da yake nufi in kai haka, idan kai haka, abin da yake nufi a nashi ɓangaren shine zai kai ya zuwa ga samun wani tafsiri, fitar da wasu natijoji daga alkur'ani din akan asasin ɗabi'ar waɗancan ilmummukan sai waɗanda suka dankara akan shi alkur'ani. Sai zama yanzu ba tafsiri kake ba, ki natija ita ce yanzu ba tafsiri kake yi ba. Kun gane abin da yake so ya ce? Natija ita ce yanzu ba kana yin tafsiri ba ne na alkur'ani, yanzu kana dankara wasu abubuwa ne akan alkur'ani, kana cewa haka yake nufi. Walaysan nasul qur'ani nafsahu mimma ya'ni, wanda yake nufin annal amaliyyat tafsiriyya, wanda yake nufin kenan tafsirin da zaka yi dan sawfa takunu amaliyatan tatwi'iyatan linnass alqur'ani. Zai zama yanzu tafsirin da kake ba wani abu ne ya face biyar da nassin alqur'ani, biyar da nassin alqur'ani ya zuwa ga wadancan ma'arif din. Walaysat amaliyatan tashkhisiyatan limuradati wa maqasidin nas. Ba zai zama yanzu wani aiki ne kake yi ba kenan na ayyana ma'anoni da manufofin nassi. Labadan yanzu ba kana ƙoƙarin ayyana manufofi da ma'anonin nassi ba ne, la, kana ƙoƙarin ne ka ce waɗannan abin da na sani yanzu sun sarrafa alƙur'anin, yanzu ga ma'anar shi abin da yake nufi. Fa yakun la'ada'u tafsiriyu mujarrada amalin tatbiqi. Sai ya zama yanzu tafsirin da kake yi ba komai ba ne face mujarradin wani aiki na tabbakawa. Tafsir ya koma tatbiq. Me kake tabbakawa? Maimakon me ya kamata ka yi? Tafsir, gaya mana ma'ana alkur'ani. Amma yanzu me kake yi? Kana ɗabbaka ka'idojin waje akan me? Akan alkur'ani, akan alkur'ani. وبذلك تتحول العملية التفسيرية المنهجية إلى مجرد أداء اتجاه، إلى مجرد أداء اتجاهي. Abu da yake yana ta ƙara da sharhi ne da albarkacin wannan sai ya zama tafsiri na manhaji ya koma kawai wani mujarradin ada'i na itijahi. Inda ma kai science kake yi, sai alkur'anin ka ya koma science. Idan dama Kai ra'ayoyi kake da su na gurguzu, sai Alkur'anin sai ya koma mai gurguzu. Duk ittijahinka, shi yasa tafsirai da yawa haka suke. Tafsirai za ka suna tafiya ne akan asasin sakafofi da ittijahohin masu tafsirin. Idan kai ittijahin ka falsafa ne, sai tafsirin ka ya koma falsafa. Idan ittijahin ka irfan ne, sai tafsirin ya koma irfan. Idan ittijahin ka fiqhu ne, sai tafsirin ya koma me? To shine, kun gane?
Malam.
Ya.
Yanzu malam, to kenan a nan a wannan yanayin yana cewa kamar dole kenan tafsir manhaj ɗin mai tafsir ya koma manhaj ɗin tafsirin Alkur'ani da Alkur'ani.
Eh mana, dama duk mun bata yawancin manhajojin wai.
So dole ya zama haka, dole ya zama haka.
Qala Tabatabai, al'alamu Tabatabai ya ce wancan karan, wancan zaman lokacin da nake yin raddi akan ra'ayin cewa al'alamu Tabatabai ya ce wai Alkur'ani race da mantiki, ban kawo wannan nassin ba saboda na san akwai shi a nan. Na kawo wasu nasosin al'alamu Tabatabai din a mukaddima, amma ban kawo wannan ba wanda zan karanta yanzu saboda na san akwai shi a nan. Al'alamu Tabatabai yana cewa wa anta bit ta'ammuli fi jami'i hadhihi al-masalik al-manqula fi tafsir. Kuma kai, in ji al'alama, yana magana da kai mai karatu, yana jawo hankalinka. Kuma kai idan kai tunani a duka wayannan maslakokin da muka nakalto maka a tafsiri na Alkur'ani, maslakin masu hadis, maslakin mutakallimin, maslakin falasifa, maslakin manatika, maslaki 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 almu'arrikhin, ko ba lura ba, maslakin fuqaha, in ka ɗauki dukkan wayannan masalik ɗin da muka nakalto maka, idan kai tunani akan su, ji alama, idan kai tunani akan dukkan wayannan masalik ɗin na tafsir, tajid, ga abin da zaka samu. Zaka samu cewa annal jami'a mushtarikatun fi naqsin wa bi'san naqs. Manya suna magana. Kun ji ni sosai? Sai ka kwatanta wannan, kai muƙabala da abin da a Sheikh Zakzaki ya fari akan Allama, kaga an zalunce shi ko ba zalunce shi ba. Da kai da nasi yanzu, da kai da shi, da ga Allama yanzu, ga abin da ya ce, amma ga Allama nan, kai kuma yanzu kana karantawa, kana karanta Allama a cikin littafin Allama, kana karanta Allama Tabatabai a cikin littafin Allama Haidari. Ya ce in ka kalli dukkan misali da tafsir ga baki da za ka samu akan cewa dukkansu bai jire ba kowanne tuta ba, dukkansu ga baki ɗaya sun yi tarayya a wata tawaya, kuma tawaya tamu na wa bi sannaks. Ya ce kakka ce wai tawaya ɗaya ce kawai, ce wannan tawaya ɗayan tana daidai da dukkan tawaye-tawaye ga baki ɗaya. Dukkansu sun yi tarayya a tawaya guda ɗaya, kuma tawaya ta munana. Wace ce wannan tawayar? Wa huwa ga naqs din tahmilu ma antajathu al-abhath al-ilmiyya aw al-falsafiyya min kharijin ala madalil al-ayat. Wannan shine naqas. Dukkan su sun yi tarayya akan dankara natijoji na bahasosin ilimi ko na falsafa daga waje akan ayoyin Alkur'ani, akan madalil da aya. Yasa ce to bari in zo in yi tafsir. Kun gane abin da nake nufi? Na Alkur'ani da Alkur'ani. Sai ya ce kowa zai iya gane Alkur'ani in ka karanta shi. Hadisi fa, ce hadisi aikin shi shine abin da ka gano din daga karanta nassi, sai ka zo ka ɗora shi akan hadisi, ka ga wannan abin da ka gano haka hadisi ya ce ko ya inganta ko bai inganta ba. Wato sai ka gama ganowa, sannan sai ka zo ka inganta wannan, ka sahaha shi da mai da riwaya. Shine daudin riwaya. Sai Alhaidari ya ce Wannan kuskure ne a tunani. In kana so ka gane ina al'alamar Haidari ya bambanta da al'amar Tabatabai, a nan ne. Yanzu ina tantance, ina sauƙaƙe maka ka gane. Ya ce lokacin da aka ce fassara Alkur'ani da Alkur'ani, wannan ba duka ayoyin Alkur'ani ba ne. Wasu ayoyin Alkur'ani bayaniya ne, wasu ayoyin Alkur'ani tibiyaniya ne, wasu ayoyin Alkur'ani tabiyiniya ne. Shi ne mutumin farko da ya fara kakkasa Alkur'ani a waɗannan, daga kuma Alkur'ani ya ɗauko kalmomin. Ya ce amma bayaniya to su ne wanda al'alamar Tabatabai yake nufi, kowa zai iya ganewa, ba dukkan Alkur'ani ba. Amma ayoyi tibiyaniya to su wa'annan mutakassisin ne za su iya ganewa. Amma ayoyi tabiniya wannan wazifan masum ne, ba mai gane su sai shi. A nan wurin kana buƙatar shi. Kun gane ni sosai? Wannan shine ƙari. Wasu na cewa wai yana fitar da, yana maimaito da abin da ya karɓa ne, ba haka ba ne, yana ƙari. Yanzu mun zama lauyoyin shi. Yana ƙari, yana sana'anta ilimi. Ya ce lokacin da Alkur'ani ya ce tibyanan likulli shay, wannan ne ya sanya al'alama Tabatabai ɗauka cewa kowa zai iya gada Alkur'ani, kuma Alkur'ani zai iya bayanin kan, zai iya bayanin kanshi da kanshi ga wanda ya gane a matsayin bayan. Wannan a bayyane yake, kowa zai gana ayoyi na bayan. Amma ayoyi na tibiyan wannan wazifar waɗanda suka gwanin suka kware ne. Amma ayoyi na tibiyan, na tabiyin, wannan wazifa ce ta masum alaihi salam. Kuna ji? Kuna ji gogo? Mulahaza akan al'alama Tabatabai. Kuna ji na sosai? Al'alama Tabatabai muka ɗaya zuwa gare shi yana cewa dukkan sun yi tarayya akan wannan abin guda ɗaya, shine ɗauko sakafofi daga waje a dankara su akan Alkur'ani. Idan mutum ɗan Shi'a ne, sai ya fasa Alkur'ani a Shi'ance. Idan mutum Wahabi ne, sai ya fasa Alkur'ani a Wahabiyance. Idan mutum Ash'ari ne, sai ya fasa Alkur'ani a Ash'arance. Idan mutum Mu'tazili ne, sai ya fasa Alkur'ani yaya? Sai ce haka Allah yake nufi. Dan Shi'a ma yana aikata wannan ko bai aikatawa? Ko tsarkakakku ne? Wannan ne al'alamar Haidari yake cewa a kowa da kowa ne, kowa da kowa ne. Ko ba lura ba, kowa da kowa ne. Duk wata ayar da gani Alkur'ani zaka ce Ahlul Bait ake nufi. Kana yin haka ko ba ka yi? Kana yi ko ba ka yi? Kowace aya ka san da zaka yi, sai ka san yadda kai haka da ita ta koma ina.
Wannan dai abin da ka zo da shi.
Haka taraful muqabil shi ma duk ayar da ya gani wa take nufi? Sahaba. Kana zargin shi, yana zargin ka. Kun kasa ku gane juna, kai kana zargi shi, yana zargin ka. Duk abin da ka zarge shi da shi, ya zarge ka da shi. Duk abin da ya zarge ka da shi, ka zarge shi da shi. Duk hujja ku guda, Alkur'ani. Ba ku gane wannan ba? To wanne ne Alkur'anin? Wanne Alkur'anin yake nufi? Shine abin da Allama yake cewa. Allama wane? Hai Alhaidari. Kuna lura da ni sosai? Da ka ɗauka komi kai daidai ne ko? Wancan ba daidai ba. Shi ma ya yake gani? Duk abin da yake a kai daidai ne kai ba. Ko ba daga cikin ku ba wanda Allah ya sauka mu Alkur'ani. Ka lura? Na'am?
Suna bi a hankali ba rigima.
Fa Fatabaddala bihi tafsiru tatbiqan wa summiya at-tatbiqu tafsiran. Al-alama at-Tabatabai. Albarkacin wannan sai tafsiri ya koma tatbiq, sai aka sanya ma sunan, sai aka sanya ma tafsir, sai aka sanya ma tatbiq sunan tafsir. Ya zama an kuskure a tasmiya. Tatbiki ne amma sai ana ce mashi tafsir. Wa summiya tatbiqu tafsiran, sai aka raɗa ma tatbiki suna tafsir. Kun lura sosai? Wasarat bidhalika haqa'iqu min alqur'ani majazatin. Saboda haka a lokacin wannan sai ya zama abubuwa haƙiƙoƙi ne alqur'ani sai su kowa majazozi. Kamar in ka shiga cikin bahasin luga haka ne, sai ya zama abin da yake abin in aka zo da jam'ul muzakkar salim sai ka ce ya ɗabbaƙu ne akan namiji hakikatan, ya ɗabbaƙu akan mace majazan. Ba haka ba ne? Haka ne ko ba haka ba ne? Amma mu sai mu ci ya ɗabbaƙu, mu alhaidari sai mu ci ya ɗabbaƙu akan namiji da mace hakikatan, ba majaz. Me yasa? Sai mu ce kakka kawo mana ka'idar nahu a nan wurin, haka alkur'ani ya ce, haka yake nufi. Waye ba kasa saka ka'idar nahu a nan? Sai mu ce maka alkur'ani ya sa da hankalin mutane masu yawa cikin na lokaci. Wani ya ce, wani ya zo ya ce mashi gaba ɗaya duk abin da na ginu a kan shi a luga ka har gitsa man shi.
Dole ya yi.
Yalbasun sai ya ce maza da mata, mutaqabilin sai ya ce maza da mata, zawwajnahum sai ya ce maza da mata, home din sai ya ce maza da mata, yad'un ya ce maza da mata, la yazuqun maza da mata, ko maza ne kawai a wurin ga maza ne kawai sai ya ce maza da mata,
Wannan malam zai haifar.
waqahum sai ya ce maza da mata. Nam.
Na ce to zai haifar wa da shi ma'abocin luga shakka ma a kan ilimin shi gaba ɗaya kenan.
Kun lura da abin da nake nufi? Wasarat bitilka haqa'iq min alqur'ani majazatin wa tanzilu iddatin wa zarar tanzilu iddatin min alayati ta'wilatin. Sai zama ayoyi masu yawa mai da sun zama tawiloli, alhalin tafsirai ne ba tawiloli ba. Amma saboda mun zo da thaqafofi muna ganin alqur'ani da ya ce haka ba zai zama haka yake nufi ba. In alqur'ani ya ce is'al alqarya, muna bar malamai suna ba da wani misali, is'al alqarya, tambayi alqarya, sai ce yana nufin tambayi mutanen alqarya ne, ba bangayen alqarya ba. Ka ji ni sosai?
Kuma haka ne.
Tawil kenan.
Da?
Kuma haka ne.
Haka ne ko?
Ya zama tawil.
Is'al alqarya me yake nufi? Alqur'ani ce is'al alqarya me yake nufi?
Tambayi tawil kenan a kan.
An lura sosai? Kun lura? Kamar yadda al-Imam Ali alayhi salam ta istantiquhu, ku tambayi, ku sa ku nemi magana alqur'ani, ku sa muku shi ya muku magana. To wa zai iya jin magana shi alqur'ani? Ke ce ku istintaqin alqur'ani. Ashe zai yi wa istintaqin alqur'ani kenan ko? Zai yi? Zai yi ko ba zai yi ba? Zai yi sosai. Amma sai kana da kunnuwan ji ko?